Kuma suke neman Zanna cewa da ya yi takarar gwamnan jihar Zamfara. Ana cikin wannan sai ga kuma wannan shigowa ta mai daraja gwamna, kuma da yake shi ba a mutu ko a yare ka neman kujerar ba, kuma alhamdulillahi ya yi mubaya'a kuma ya umarce mu da mu yi mubaya'a ga wannan gwamnati. So abinda a fatan mu a 2031, idan Allah ya kaddari mai girma gwamna Dauda Lawal ya kammala wa'adinsa, muna sa ran insha Allahu Zanna zai mai gurbinsa, zai ci gaba da gina jihar Zamfara. Nan gaskiya ya tsaya. Mun amsa wannan kira, kuma insha Allahu yanzu haka ma muna akan shirye-shirye, kuma shirye-shirye sun yi nisa a kan wannan kuduri da al'umma sun ka nemi mu gare shi. Insha Allahu ba za mu watsa ma mutane ƙasa ya idanu ba, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu, saboda kuma jama'a sun san cewa shi ne ma wajibi ne, amma kuma samu yana wajen Ubangiji. In ya ga dama ya baka abin da kan nema, in ya ga dama ya baka abin da ya abin da kan nema, a wannan tsarin shi ne. So amma dai ga yanzu officially mun yi declaring.
Ga gidan faɗakarwa mai ilimantarwa, Basan Online TV shine tsarina, ni shine tsarina, ke ma shine tsarinki, shine zaɓi.
Masu kallo da saurari, Assalamu alaikum. Kai tsaye kuna tare da tashar Bahasan Online TV a cikin shirin mu na Demokuraɗiyya a Yau. Shirin Demokuraɗiyya a Yau shiri ne na 'yan siyasa da ke ba su dama domin raba zare da abawa, idan kuma akwai buƙatar mayar da martani su mayar. Yau cikin iyawar Allah shirin ya karɓi bakuncin ɗan siyasa daga Bungudu ta Gabas, wato Honorable Isiyaka Haske Bela, wanda ba ɓoyayye ba ne ba, sananne ne a fagen siyasar gidan jagora, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Honorable, za mu baka dama ka gabatar da suna da kuma matsayinka.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu wannan dama a wannan lokaci. Sunana Ishaq Isa Haske Bela, na fito daga mazaɓar Rawaye Bela, ƙaramin hukumar mulki ta Bungudu.
To Honorable, kowa ya san cewa kai na hannun damar Zannan Bungudu ne, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Kuma akwai taro da ya kira na magoya baya inda ya ba da mota 100. To yaya yanayin siyasar Zannan Bungudu a yanzu? Za mu so mu ji daga gare ka.
So ai yanayin siyasar Zannan Bungudu, kamar yadda kai bayani, taron da ya gabata wanda ya yi a nan ofis ɗinsa ta tunawa da marigayi
Umaru Shinkafi.
Umaru Shinkafi, ranar da ya jawabi akan matsayin da yake a kai. So alhamdulillahi ya yi jawabi wanda kuma duniya ta ji abin da ya gai cewa a kasancewa mai girma gwamna ya shigo jam'iyyar APC, to shi mai biyayya ne, saboda haka yana goyon bayan His Excellency Gwamna Dauda Lawal a cikin wannan tafiya 100%.
To Honorable, gashi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, na san kun yi adawa da shi a baya, kuma shi Zannan Bungudu mutane da yawa sun yi kira shi cewa ya hito ya nemi takarar gwamna. Za mu so mu ji daga ɓangaren Dr. Dauda Lawal Dare da ya shigo cikin jam'iyyar ku ta APC, yanzu an zama abu guda.
So a hakikanin gaskiya, kamar yadda ka min ga tambaya, ko can fil azal, magana ta gaskiya, shi mai girma gwamna ba mutum bane wanda ya cika tsaurarawa ga wasu abubuwa, musamman ga lamarin siyasa. Yana ba mutane dama, duk wanda adda wanda zai gudunmuwar da zai kawo wa cikin jihar Zamfara, to mai girma gwamna ya haɗi da bakin shi a shirye yake da duk wanda zai taimaki jihar Zamfara kuma yana da gudunmuwar da zai bayawa gare ta, to yana maraba da shi. So alhamdulillahi, Jagoran mu Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu mutum ne wanda ka sani kuma duniya ta sani cewa ba abun da a gaban shi sai ganin cewa ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba, ya za a yi yankin da ya wakilci sun ci gaba, ya za a al'ummar jihar Zamfara sun ci gaba. So alhamdulillahi, akwai ayyukata da yawa waɗanda Zannan Bungudu gabatarwa, waɗanda shahi constituency nashi da kuma faɗin jihar Zamfara. So tsakani da Allah, muna samun haɗin kai 100% ga mai daraja gwamna. Ko da wasu abubuwa sun taso wasu lokuta na lokacin da ana adawa, wasu abubuwa suna tasowa ga wasu wurare, sai ka isko wataƙila ƙaramar hukuma ko wasu dai ministry sun ce aiki kaza, amma dai tsakani da Allah, duk abin da ya shahi jiha ko kuma labari ya kai ga mai girma gwamna, to yana tsawatawa kuma yana ba da dama in an fara aiki, yana ba da dama cewa a ci gaba da shi. Su kuma ya yi magana da Zannan Bungudu cewa a shirye yake duk lokacin da ya yi wani aiki na alkhairi, to a shirye yake gaba ya gayyato shi domin ya shaidi buɗe wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka gani, kwanan baya Zanna ya je Zawaya inda aka gabatar da addu'o'i na musamman, kuma ya ba su motoci wanda wakilin gwamna ya jagoranci rabon motocin nan. So kaga ina iya ce ma tsakani da Allah, mu dama ba mu da matsala da shi gwamna Dauda Lawan. Sannan akwai ayyukata da yawa waɗanda mu mun sani ya yi su ne domin raya jihar Zamfara. A duk wanda ya shekara 5 ko 6 bai shigo jihar Zamfara ba, in yanzu ya shigo, wallahi ya san cewa an samu canji ƙwarai. So kaga abu ne mai sauƙi, tunda dukkaninsu jihar Zamfara suka faɗa kuma ci gaba ne suka son su kawo ga jihar Zamfara. To kaga tahiya ce wadda insha Allahu muna sa ran babu wata matsala da ta tasowa dangane da ɓangaren mu da ɓangaren gwamnati.
To akwai masu kiranye-kiranye cewa in Dauda ya gama, Zanna ya nema. Ban sani ba ko kana cikin masu wannan tunanin.
Ito, alhakikanin gaskiya, kamar yadda ka sani, mun biɗi gwamnan jihar Zamfara. Zanna ya biɗi gwamnan jihar Zamfara, do bai hito officially ya ce na takarar gwamnan jihar Zamfara ba. A mutane, al'umma suna ga cancanta shi, suka neme shi da ya amsa kira na cewa ya takarar gwamnan Zamfara. Kuma har yanzu, har Dauda ya dawo cikin jami'ar APC, Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu bai ba da amsa cewa lalle tabbas zai takarar gwamnan jihar Zamfara ba. Abin da ya mun ka sani, ya gaya mana cewa shi mai biyayya ne bisa ga umarnin jagora mai gidan shi Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, wanda ya ce yanzu yanzu nan idan Abdulaziz Yari zai ce ya aje kujera ta wadda ya wakilci yanzu, ya ce wallahi tallahi ba ƙarami 30 bai rubuta takardar resignation ya aje ta ba. So kaga al'umma ne yanzu kuma suke neman Zanna cewa da ya yi takarar gwamnan jihar Zamfara. Ana cikin wannan sai ga kuma wannan shigowa ta mai daraja gwamna, kuma da yake shi ba a mutu ko a yare ka neman kujerar ba, kuma alhamdulillahi ya yi mubaya'a kuma ya umarce mu da mu yi mubaya'a ga wannan gwamnati. So abinda a fatan mu a 2031, idan Allah ya kaddari mai girma gwamna Dauda Lawan ya kammala wa'adinsa, muna sa ran insha Allahu Zanna zai mai gurbinsa, zai ci gaba da gina jihar Zamfara da inda ya tsaya. Wannan shine fatan mu kuma shi ya kudirin mu insha Allah.
To Honorable Isiyaka Haske Bela, akwai kiraye-kiraye da al'ummar Bungudu ta Gabas suke yi maka na cewa ka amsa kiransu na ka hito ka nemi takarar Bungudu ta Gabas. Ban sani ba ko ka amsa kira.
Ito, hakikanin gaskiya, wannan tambaya da kai, kusan mutane da dama suna kira na ta waya, wasu kuma suna nema na dangane da su ji me a matsayata dangane da wannan kira-kira da al'umma kai. Kuma alhamdulillahi, tuntuni kwanan baya mun yi zama da mutane daban-daban, mun yi zama da ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka neme mu da cewa mu zo mu nemi wannan kujerar, ganin cewa akwai rawar da muka iya taka kuma akwai gudunmuwar da muka iya bayawa a wannan yanki namu na Bungudu ta Gabas, wanda ya shahi mazaɓar Kwatarkwashi, Samawa, Sankalawa, Tufa, Rawaye, Bela daga cikin yankin Bungudu Local Government. So alhaƙiƙanin gaskiya mun amsa wannan kira, kuma insha Allahu yanzu haka ma muna akan shirye-shirye, kuma shirye-shirye sun yi nisa a kan wannan ƙuduri da al'umma sun ka mu gare shi. Insha Allahu ba za mu watsa ma mutane ƙasa ya idanu ba, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu, saboda kuma jama'a sun san cewa shi ne ma wajibi ne, amma kuma samu yana wajen Ubangiji. In ya ga dama ya baka abin da kan nema, in ya ga dama ya baka abin da ya abin da kan nema, a wannan tsarin shi ne. So amma dai ga yanzu officially mun yi declaring cewa za mu nemi wannan kujera wannan kakar zaɓe da za a tunkara insha Allah.
To, duba da lokaci, ban sani ba ko akwai kiran da za ka yi ma al'ummar jihar Zamfara ko kuma masarautar ƙauye a Bungudu ta Gabas.
To, kiran da zan yi ga al'ummar jihar Zamfara shine kowa ya san yanayin da wannan jiha take cikin tamu na taɓarɓarewar matsalar tsaro. So muna kira ga al'umma da a dage a ci gaba da addu'a. Babu wani ɗan siyasa da zai ma ƙaryar cewa wai ka zo ka zaɓe shi zai kawo ma tsaro. An yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi ba ma iyaka. So amma mutane su tsaya su yi amfani da hankalinsu, su auna su ga wa ka iya kamantawa. Akwai su da dama, ba a cewa dole umma a taro a zan abu guda. Akwai masu zimmar yi amma ba su da dama. So shi abin da ya kamata a nika ƙara kira ga mutane da su tsaya su dibi suwa ya kamata su zan wakilansu, suwa ya kamata su zan jagororinsu, suwa ya kamata su zan shugabanninsu. Wannan zai sa a rage wasu abubuwa waɗanda na shahi wannan matsala ta mu ta tsaro. In ka ce kowa duk wanda ya taso, ko wace jam'iyya mutum yake, za ka zaɓe shi, to tsakani da Allah waɗanga abubuwan za ka ga ba za a samu wani ci gaba gare su ba. Saboda haka ina ƙara kira ga al'ummar mu a Bungudu ta Gabas da kuma al'ummar jihar Zamfara da su tsaya su zaɓi 'yan takarkari masu nagarta waɗanda sun kasancewa suna iya bi musu haƙƙinsu kuma suna iya kare mutuncin yankinsu. Wannan shine kira na ga al'ummar jihar Zamfara.
To, masu kallo da saurari, an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan ne muka zo ƙarshen tattaunawa tare da mai neman takarar ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas, wato Honorable Isiyaka Haske Bela, inda muka tattauna tare da shi abin da ya shafi siyasa da kuma ci gaba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo, ni jagoran shirin Bello Hissani nake cewa ma'assalam.